Da wannan dama in nuna farin ciki na da alfahari na na kasancewa a wannan ɗakin taro da zai ɗora jihar Kano a sahun ci gaba na kasancewar jiha mafi ƙarancin aikata laifuka a Najeriya a wannan lokaci. Haka zalika muna masu farin ciki cewa wannan taro ya ƙara tabbatar da taken Kano na cibiyar kasuwanci da ci gaban tattalin arzikin Afirka. Don haka abokan hulɗar jiharmu ta Kano, kamar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ke buƙatar zuba jari da yin kasuwanci, da kada su ji fargaba ta barazanar rashin tsaro dukiyarsu da lafiyarsu a jihar Kano. Domin a yanzu Kano a ƙarƙashin wannan gwamnati ta samu tsaro, zaman lafiya na dindindin insha Allah. Don haka waɗannan matasa da kuka gani, wato abinda bisa protocol ake yi shine gwamna ba zai sauko ƙasa ya magana ba, gwamna a sama ya kamata ya magana. Amma saboda waɗannan bayan Allah da na gansu nake cike da farin ciki, na ga ya kamata na sauko ƙasa kamar yadda kowa ya jawabi a ƙasa, domin mu nuna muku farin cikinmu, mu nuna murnarmu gare ku, mu yi muku addu'a wannan abin da kuka yi Allah ya saka muku da alheri. Babu shakka kowa ya zo wannan guri ya ga waɗanda da a baya aka lalata rayuwarsu ba don laifinsu ba, ba don ba su da gatan wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba don al'ummar jihar Kano ba sa son su ba, a'a, domin zalunci. Wannan zalunci shine kana gwamnati ka ɗauki 'ya'yanka ka kai su ƙasashen waje su yi karatu, su dinga hawa motocin da ba wanda yake hawa, su shiga gidajen da ba wanda ya isa ya shiga, matanka su shiga sha'ani na harkar gwamnati, amma ga 'ya'yan talakawa masu ƙwaƙwalwa an basa ana wulaƙanta su. Wannan shine babban abin da ya dinga damun yana ɓata mana rai. Ko a lokacin da muka yi kamfen, addu'ar da muke yi, dukkanin ku ‘ya'yanmu ne da jikokinmu, kuma mu a wajenmu ba banci tsakaninmu da ‘ya'yanku. A yau cikin ikon Allah, kowa ya duba hannun dama ya ɗauka waɗannan bayan Allah da kuke gani suna ɗaya daga cikin waɗanda aka yi amfani da su aka gallaza wa al'ummar jihar Kano, aka ci mutuncin al'umma, aka sa su abubuwan shaye-shaye, aka ba su makamai su je su kashe al'umma. Yau cikin ikon Allah ga su su ne jami'an 'yan sanda a jihar Kano. Ina so na yi tambaya al'ummar jihar Kano, idan akwai abin da ya fi wannan rana farin ciki na ganin waɗannan bayan Allah a yanda suke, a gaya mushi. Haka ku duba ga su nan gwanin sha'awa, kowa ya gansu ya ga nagartattun mutane, kowa ya gansu ya ga matasa masu burin ci gaban al'umma, matasa waɗanda aka yi amfani da su, amma da za a tafi ma share su aka ko sisin kwabo ba a ba su domin su riƙe kansu ba. Wannan muna gode muku da irin hoɓɓasa da kuka yi, kuka gane cewa kuma 'ya'ya ne a jihar Kano, kuma mutane ne masu ƙwaƙwalwa, Waɗanda al'umma ke buƙatar gudunmawarku, kuka yadda ku aje makamai, ku daina shaye-shaye, ku zo ku haɗa kai da jami'an tsaro, musamman polis, ku haɗa kai da ƙungiyoyi masu albarka, ku haɗa kai da sabuwar gwamnatin jihar Kano domin samar wa jihar Kano zama lafiya da kwanciyar hankali. Muna gode muku saboda irin namijin ƙoƙari da kuka yi a wannan fanni. Muna tabbatar muku da cewa ku yanzu kamar yadda ake kira, kamar sunan da kwamishinan 'yan sanda ya sa muku na 'yan gwal da silba a jihar Kano. To ni na soke silban, na ce dukkaninku 'yan gwal ɗin jihar Kano ne, ba silba ba insha Allah. Muna gaya muku daga wannan rana dama mun saka an yi bincike, an zauna da dukkaninku, kowanne ya faɗi abin da yake so ya yi, walau na sana'a, walau komawa makaranta. So da duk yawancinku daga sakandare aka datse su. Muna so mu mai da ku makarantunku, ko firamare mutum yake so, za mu sa malamai na musamman su koya muku har kai karatu ka shigo sakandare in Allah ya yarda. Wanda yake sakandare bai gama ba aka yi masa wannan, to mu muna gaya muku za mu ɗau nauyin ku, za mu biya muku ku yi karatu sakandare har jami'a insha Allah. Wanda suke son sana'o'i, yadda Allah ya ba wa matasanmu ƙwaƙwalwa, muna tabbatar muku cewa duk sana'o'in da kuka rubuta wanda Commissioner of Police ya kawo min suna hannuna, za mu ba ku jari, za mu tabbatar da cewa duk abin da ya kamata mu muku za mu yi muku in Allah ya yarda. Saboda haka a yadda muka bijiro da ayyuka na musamman, musamman tallafa wa matasa da mata da yara, in Allah ya yarda muna da taswira. Yau in mun yi wannan, gobe za mu yi wancan, jibi za mu yi wannan, nan da 'yan sati 2 in Allah da za mu yi bikin ba ku jari domin ku je ku riƙe kanku a cikin wannan jiha ta. Ina so na yi kira gare ku, yadda kuka tuba, Allah subhanahu wa ta'ala ne masa laifi. Idan mutum ya tuba, Allah yana yafe mutum. Idan kai abu ba daidai ba, ka zo ka ce Allah na tuba, kuma da zuciya ɗaya tas da gaske kake ka tuba, to muna muku albishir, Allah zai karɓi wannan tuba da kuka yi har ranar gobe alkiyama. Saboda haka ku tsaya akan wannan magana ta kun daina, ku tsaya akan cewa yanzu daidai kuke da kowane ɗan jihar Kano, kuma dukkan haƙƙin 'yan jihar Kano da suke kan gwamnati ko sauran al'umma to ya dawo, in Allah ya da za a kare muku haƙƙinku. Waɗannan matasa da kuka shiga aiki na jami'an tsaro na constabulary, ku tsaya ku yi aikinku tsakani da Allah, ku tsaya ku kare mutuncin al'ummar jihar Kano, ku rufe ido ku yi abin da ya kamata. Ku sani yanzu ku ba mutane na 'yan siyasa ba ne, mutane ne na al'ummar jihar Kano. Saboda haka ku riƙe amana, mu ma da Allah ya ɗora mana nauyin ku za mu riƙe ku amana. Waɗannan da suka zaɓi sana'o'i, ku riƙe sana'o'in ku in Allah da wanda za mu ba ku zari, ku tabbatar da cewa kun yi abin da ya kamata. Kuma mun buɗe muku wata hanya wacce za mu dinga karɓar saƙonni ko shawarwari daga gare ku. Idan wasu abubuwa sun fara faruwa wanda kuke ganin ba su yi muku daɗi ba, mun buɗe wata hanya wacce za a gaya muku da wayoyi, za ku kirawo ko ku sa mana takarda ku rubuta, ku je akwati ku jefa, mu kuma in Allah da za mu yi muku maganin abin da ya kamata. Saboda ƙurewar lokaci, muna gode muku ƙwarai, muna gode wa dukkan al'umma da suka zo wannan guri, muna ƙara neman haɗin kan al'ummar jihar Kano.
Muna faɗa ala kulli halin, Kano fa ita ce gidanmu, Kano ita ce uwanmu, ita ce ubanmu. Duk wanda ya zo ya ziga ya sa aka yi ta'addanci, in ya tashi gudu zai iya banmu ya banku. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga za mu yi abubuwa na taimakon al'ummar jihar Kano, musamman matasa irin ku, musamman mata, musamman 'ya'yanmu ƙanana da jikokinmu. Na gode, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.